Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa Amurka ta jaddada matsayarta cewa an buɗe mashigar Hormuz yayin da Iran ke cewa ta hana jirage wucewa ta mashigar. Mahukunta a Bangladesh na ƙoƙarin kai agaji ga mutanen da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa ta shafa, inda mutane fiye da 50 suka mutu. Ko daga ina Bahaushe ya samo al'adar bayar da la'ada?
Tun musulunci ma bai zo ƙasa zama akwai wannan al'ada. In ka sayi abu aka tabbatar da an saya, kowa tabba shaida ne, to masu shaida sai a ba su kuɗin shaida wanda za su tabbata an yi abin ga daga kima an ba mutum ₦1 ko an ba shi naira.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a amsoshin takardunku. Akwai kuma maimacin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Amurka ta hakikance cewa jiragen ruwa na wucewa ta mashigar Hormuz bayan da Iran ta ce ta rufe mashigar har sai baba ta gani. Rundunar sojan Amurka ta ce dakarunta a Gabas ta Tsakiya na sanya ido kan wucewar jiragen ruwan, kuma Iran ba ta da ta cewa a kai. Rahotanni sun ce Amurka ta kaddamar da hare-hare a kudancin Iran, inda ta ce tana ƙoƙarin tarwatsa wajen da ƙasar ke amfani da shi domin kai hari akan jiragen ruwa. Ita ma Iran ta kaddamar da hare-hare akan sansanonin sojan Amurka da ke Oman da Qatar da kuma Kuwait. Mahukunta a Bangladesh sun ce mutane 50 sun rasu bayan ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa da aka shafe mako guda ana fama da su sakamakon mamakon ruwan sama. Wasu dubbai kuma sun ƙaura daga gidajensu. Yankin kudu maso gabashin ƙasar ne annobar ta fi shafa. Mahukunta sun ce suna ƙoƙarin samar da kayan agaji da mutane ke buƙata yayin da aka yi hasashen cewa ruwan saman zai ci gaba da ƙarfi nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce 'yan ƙasashe fiye da wato 'yan ƙasashen waje fiye da 53,000 aka mayar ƙasashen su na asali tun bayan fara gangamin kwashe baƙi da aka kaddamar makonni 5 da suka gabata. Mahukunta sun ce mafi yawan waɗanda aka kwashe daga ƙasar sun fito ne daga Malawi da Zimbabwe da Mozambique, yayin da ake tantance ƙarin wasu a cibiyoyin wucin gadi da aka kafa.
Several countries, including Ghana, Nigeria, Uganda, and Kenya.
Wakilin BBC ya ce ƙasashe da dama, ciki har da Ghana da Nigeria da Uganda da kuma Kenya, sun kwashe mutanensu daga ƙasar. Matakin da ya biyo bayan zanga-zangar kin jinin baki da aka gudanar a sassan Afirka ta Kudu wadda ta rikide zuwa rikici. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban hafsan sojin Mali ya ce an kashe dakarun ƙasar akalla 30 a karawar da suka yi da mayaka 'yan aware masu neman ƙwace iko da garin Anefis da ke arewacin ƙasar. Janar Jean Alice Dawo ya shaidawa kafar talabijin ɗin ƙasar cewa akwai kuma wasu dakarun 60 da suka raunata. A ranar Juma'a dakarun Mali da haɗin gwiwar sojojin haya na Rasha suka ƙwace iko da garin. Mako guda kenan da mayaƙan 'yan aware da masu ikirarin jihadi suka kaddamar da hari a yankin, inda suka ƙwace iko da garin na Anefis. Majalisar Dokokin Siriya ta yi zamanta na farko a Damascus watanni 19 bayan 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar na yanzu Ahmad al-Shara sun kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Daga cikin manyan ayyukan da ke gaban sabuwar majalisar akwai samar da kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma tsara yadda za a gudanar da zaɓuka a ƙasar. Shugaba al-Shara ya yi jawabi ga majalisar.
إنني أدعوكم أن تجعلوا من هذا المجلس
I call on you to make this parliament a model
Ya ce ina kira gare ku kuma yadda wannan majalisa wadda za ta jajirce wajen sauke nauyin da jama'a suka ɗora mata da kuma tabbatar da adalci. Ana dai ganin kafa majalisar a matsayin wani babban hubbasa da ke nuna ƙoƙarin shugaba Alshara kan tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa.
Kiɗi taɓa karatu. Masu mu sallama a gare ku, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon filin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu. Sunana Imam Saleh, kuma a yau ina tare da abokin aiki na Muhammad Annur Muhammad. Muhammad Annur, barka da warhaka.
Imamu, barka da.
Ka san wannan sunan naka wani ya ce wai ko dai kana da alaka da Larabawa ne.
Ai kai kafi alaka ma da Larabawa
A wai wannan Annur ɗin da ake faɗi.
To haka bana ce ba Imam, tun da ka san iyayenmu sun yi irin tafiye-tafiye haka na Saudiya.
To.
To kuma kai ma dai na san dai ai yadda kake faɗan sunan naka kai ma kusan a ce da hakan take Saleh.
To amma kai kafi da alaka da su Annur.
Eh to ai duk ka dai kamar suna ne kamar da ake da shi a nan yankin Hausa da ake Nura.
Shi ma kaga wannan an samo shi ne daga Annur ɗin.
Yawwa.
Daga nan kaga aka mai da shi Nura shi ma.
Ko kuma a ce Nur ba.
Haka.
Kaga su a can ƙasashen ko yankin Sudan zaka ga mace ko kuma namiji duk zaka ana kiransu Nur. Sai ka rasa wanne ne in an faɗi suna in dai ba ka ga wanda aka kira ba sai ka rasa mace ce ko namiji.
To Muhammad Annur, ban sani ba wani labari zaka so mana da shi.
To bari in fara da labarin wata 'yar bana bakwai zan ce ba wata budurwa ce ga ta nan da 'yar bana bakwai zan ce 'yar a ƙasar Colombia.
Shekarunta nawa?
To ba a dai bayyana shekarunta ba sai dai sunanta Lina. Tana soyayya ko kuma tana samari tsararrakinta irin daidai shekarunta.
Naji.
To sai take ganin wannan soyayya da take yau ta yi da wannan an ɓaɓe, gobe ta yi da wannan an ɓaɓe, irin dai ba ta samun biyan buƙata irin ta ɗaukar ɗawainiyarta ta harkar buƙatu na kuɗi.
Haka.
To sai ta fahimci cewa kai da wannan soyayya da take yi da tsararrakinta, to ai ita ta gano wata kamar ta samu wata satar ansa.
To fa wace sata amsa ce wannan?
Yawwa, inda take zaune akwai maƙwabciyarta.
Naji.
Mijinta dattijo ne.
To.
Irin kamar ɗan fansho. Yana ɗebe mata kewa haka wani lokaci yana kuma ɗan bata abubuwa na hasafi haka. Sai ta fahimci cewa Yawwa, ta fahimci cewa alama dai yana son ta sosai.
Na kuɗi kenan.
Wannan sai ya sa sai ta ce a'a. To da ta tuna baya sai ta ce to da ta rinka soyayya da irin waɗannan samari Yawwa, to
Waɗanda su ba a samun komi a wurinsu, me zai hana in dama ta ƙiya a koma hagu?
To wannan sai sa ta ce to sai ta yi ado, ta yi kwalliya, ta shirya tsaf. Sai take zuwa wuraren da ake samun irin waɗannan tsofaffi da ta 'yan fansho.
Dattawa. Kila wajen da suke zuwa taruwa haka, wurin shaƙatawa.
Wurin shaƙatawa haka irin
Tunda su kasan irin waɗannan ƙasashen za ka ga akwai wurare haka da ake warewa mutane na zuwa shaƙatawa kamar lambu haka da sauransu.
Wurare haka na musamman. Shaƙatawa. Yawwa, to za ka gansu irin waɗannan 'yan fansho wasu wuraren za ka gansu ana riƙe da littafi haka ana ko wata jarida ana karatu.
Jarida haka ko littafi. Haka.
Sai ta yanke shawarar zuwa irin waɗannan wurare.
To fa.
To daga nan ko sai manufar ta tabbata.
To me ya faru?
Sai ta ga wannan ya kawo mata hari, wannan ya kawo mata hari. A haka haka dai har ta tattara masoya ne ko samari ne ga sanan dai waɗannan irin 'yan fansho.
To wannan sai dai a ce masoya tun da gaga shekaru sun tura ai ko?
Masoya. Yawwa, to tana ta same su ɗai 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 guda bakwai haka.
Kai.
Wannan yana neman ta, wannan yana neman ta, ana alaƙa.
Babbar magana.
Yawwa, to har ta kai sun san gidanta ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya san gidanta, sukan je haka sukan ɗebe mata kewa in wannan ya je ya tarar da wannan ba damuwa an san juna.
Haka.
To
To amma kuma Anur a ce 'yan fansho kila waɗanda sun bar aiki suna ƙoƙarin su ji da kansu da iyalinsu.
To ai ka san su irin waɗannan ƙasashe haka na Turawa wasunsu ai ka san saboda tsarinsu na gwamnati za ka ga irin waɗannan 'yan fansho wasunsu suna da kuɗi daidai gwargwado.
Akwai tanadi na musamman na kula da su har ƙarshen rayuwarsu.
Tanadi musamman kula da su. To ta yi watsi da matasan samari.
Yanzu haka kuma suna tare duka?
Ana tare su guda bakwai ɗin nan.
Da waɗannan?
To ka ji yadda wannan labari yake.
Haka. To ni kuma labarin da nake tafi da shi a Nur na shugabar wani babban birni ne a ƙasar Mexico.
To.
Wadda ita kuma abin da ake zarginta da aikatawa shine shirya yin garkuwa da kanta da kanta.
Rashin kuɗi ta samu kanta a ciki ko me?
To abin da ya faru a Nur, ana zarginta ne da karkatar da wasu maƙudan kuɗi daga baitulmanin birnin Tenancingo na ƙasar ta Mexico da take shugabanta.
To. Lalle wannan gari yana da suna.
Lallai kam, to sai ta yi tunanin wace hanya ya kamata ta bi domin ta ga ta ɗauke hankalin mahukunta daga binciken da ake yi.
To shine fa sai ta nemo 'yan uwanta haka na jini.
Na jini, to.
Suka tsara wannan al'amarin.
To su suka yi garkuwa da ita ko kuma wa?
Haya aka yi ta wasu waɗanda su dama aikinsu kenan.
To.
Aka shirya lokaci da rana da yadda za a gudanar da wannan garkuwar. Aka je gidan ita wannan mata, ƙarfi da yaji aka fito da ita aka cusa ta a mota.
Aka dai wato aka zo aka sace ta kamar da gaske.
Kamar dai da gaske. To bayan wannan al'amari ya faru, su makota sai suka kira jami'an tsaro, aka sanar da su, aka kafa bincike.
To.
To aka kira mutane haka domin su ba da shaidar abin da ya faru. Aka kuma tuntuɓi 'yan uwanta, su ma suka zo suka ba da shaida. Daga nan dai aka ci gaba da bincike.
Ita tana can hannun waɗanda suka yi garkuwa da ita.
Ita tana can hannunsu, ta shafe kusan wata 3 ake magana.
Tabɗi.
To ana cikin bincike kwatsam sai aka ga ita kaɗai zikau ta dawo gida.
Haka.
To kuma babu alamun ta samu wani rauni ko ta galabaita ko wani abu makamancin haka. To abin sai ya ƙara ba wa mutane mamaki.
Aka fara shakku.
Aka fara shakku. To ka san al'amari irin wannan ya faru, kai kanka da abin ya faru da kai za a nemi ka ba da bayani.
Bayani.
To wajen bayanin da ta bayar sai aka lura cewa bayanan da take bayarwa sun ci karo da na waɗanda 'yan uwanta suka bayar da kuma makwabta da suka shaida faruwar al'amarin.
Haka ne.
To kuma ka san a binciken jami'an tsaro dama da irin wannan ake amfani don gano sahihancin abin da ya faru. To zargi dai sai ya ƙarfi akan cewa watakila tana da hannu a wannan al'amarin ya faru.
Yauwa. A cikin wannan sace ta da aka yi.
To sai aka riƙa binciken kiran wayarta da na 'yan uwanta waɗanda su ma suka zo suka ba da shaida. Ƙarshe dai aka samu sautin wayar da ta buga da 'yan uwan nata lokacin da suna tsara wannan abin.
To. Lokacin da ake tsara da su waɗancan masu garkuwa da mutane na bogi.
Masu garkuwa da mutanen. To su ma sai aka samu kiran wayarsu dai aka tabbatar da wannan zargi.
To.
To duk da yake cewa an samu wannan shaida, sai ta tubure akan cewa lallai waɗannan shaidu amma ya amfani ne da AI wajen samar da su.
To. Wato ta yi tsayuwar gwaman jaki.
Gwamnan jaki. Ta riƙa zarge cewa ba abu ne da ke da alaka da siyasa.
Da siyasa, tunda ita 'yar siyasa ce.
Ƙoƙari ne na ɓata mata suna da sauransu.
Haka.
Don har ma tana shaidawa jami'an tsaro su waɗanda suka sace tan sun nemi a biya fansar peso miliyan 40.
To an biya ko ba a biya ba a lokacin ta
To ai ta dawo gida ne kafin ta fito.
da dawo. Ba a biya kuɗi ba.
Ba a biya kuɗi ba ta dawo.
To ya aka yi ta tsira?
Ya aka yi ta tsira? To amma sai ta ce ai ta tsira ne saboda su waɗanda suka sace ta ɗin sun sakankance haka.
Ta samu hanya.
Sai ta samu hanya ta tsere ta dawo gida. To yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike akan ita wannan mata.
To. Da bincike. Wato sai an kammala bincike dai a san ya wani mataki za a ɗauka.
Wani mataki za a ɗauka. To ka ji labarin ita wannan shugabar babban birni da ake kira Tenancingo mai suna Nancy Pauls.
To. To Imam, ni kuma nan labarin da nake da shi a nan na wani mai shela ne.
To fa.
Ɗan ma'abba.
Mai shela dai irin waɗanda muka sani a ƙasar Hausa.
Na gargajiya wanda mai yekuwa, yauwa.
Masu yeye kuwa jama'a mai gari ya turo ne ya ce a gaya muku.
To, yauwa. To shi wannan mutum da ake a sunan shi Joseph McGrail Backup, ɗan ƙasar Australia.
To. Ba a Najeriya ba ne kenan.
Ba a Najeriya ba ne, a Australia ne. To bayan wannan sana'a da ya fice a cikinta Ta shela.
Ta shela.
To kuma kamar da yadda Hausawa muke cewa injiniya, to ba wai cikakken ba wai magana ainihin injiniya ba, a da ya iya gyaran dai na'urar sanyaya ɗaki haka, air conditioner. To shi dai Joseph Miguel wato sai ya ce to shi bari ya amfani da wannan ƙwarewa ta samana ta shela.
Haka.
Ya yi wani abu da zai yi bajinta.
Na
Sai ya duba kundin na bajinta na duniya, Guinness wato
Guinness Book World of Record.
Yawa, Book of Records. Sai ya duba ya ga cewa a shekarar akwai wata malama, malaman makaranta ce a wato Ireland ta Arewa. Wadda a shekarar 1994 ta zama gwarzuwa a duniya wadda ta yi ihu.
To.
Ihun da ya fi duk wani ihu da wani ɗan adam da aka dai tanada aka sani.
Ihu dai kuwa.
Kuwa.
Da ƙarfi.
Da ƙarfi. Wanda a ma'auni wannan ƙarar ta kai ƙarfin lamba 121.7.
To amma sabida masu sauraro su fahimta da kyau, ta kai ƙarfin ya kenan?
Yauwa. To a ma'auni wannan ƙara ana kwatantawa da irin Injin nan na yankan bishiya.
Mai zartan nan.
Yawa, mai zartan nan da ake kira chainsaw da Ingilishi kenan.
Babbar magana.
Yawa, ko kuma motar asibiti ta ɗaukar mara lafiya.
Mai jiniyan nan da za ka ji ta taho tun daga nesa.
wannan tana wi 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 ɗinnan. To idan kana kusa, to wannan ƙarfin ƙarar da wannan mata ta yi ta zama ta samu bajinta har ta shiga wannan kundin bajinta na duniya.
Shi kuma sai ke so ya karya wannan tarihi.
sai ya ce to bari ya karya wannan tarihin ya wuce ta.
Babbar magana.
Yawwa, shi kuma da ya tashi, tunda ya saba da wannan yekuwa da yake yi, to sai ya rinka yin gwaji, ya rinka yin gwaji, ya rinka yin gwaji har ya kai ga ya ce lokacin da ya kai ya isa.
To amma zuwa yake shi kaɗai ya ta ihu ko ya yake yi?
A'a, shi Ya gayyato, a'a, wannan dai gwajin da yake yi shi kaɗai yake yi can. To da Yawwa, da ya ga cewa wannan to lokaci ya kai fa da zai gayyato ƙwararre ta fannin wato akan ƙara ko sauti wanda zai iya aunawa.
Zai ji kawai shi kaɗai ya ta ihu, ya ta ihu. Naji.
To shine aka yi wannan, ya samu ƙwararru aka tsaya ya taƙarƙare ta ƙarƙare ya rinka yin wannan ihu. To da wannan ihu da aka auna ya kai lamba a ma'auni ya kai lamba 122.4.
Wato ya zarce na ita waccan mata.
Ya zarce Na waccan ya zarce ƙarar da waccan mata ta kafa tarihi.
Babbar magana.
To da aka kwatanta ƙarfin wannan ƙara ta kai ta a ce ta wani ƙaramin jirgin sama idan kana kusa da shi zai tashi ƙarfin ƙarar.
A lalle wannan mutum akwai baiwa za a ce koko bai za a ce ba.
To yanzu dai shi Joseph Miguel Backup yanzu ya kau da tarihin da bajintar da waccan mata ta kafa.
Kuma su kundin adana tarihin sun bincika sun tabbatar.
A ƙwarai kuwa, sun zo an tabbatar, duk an zo an auna an duba an gani tun daga na'ura ga komai ga wannan ƙwararre kuma da aka yi ya zo ya taƙarƙare ya ƙara yin wannan ƙara aka auna kuma aka tabbatar da cewa a ƙwarai kuwa wannan ai ya kai ya yi wannan bajinta. To yanzu dai shine dai mai riƙe da wannan kambi na duniya.
Turga shi lalle wannan mutum akwai shi da ƙoƙari.
To kaji kai ma Imamu sai ka taƙarƙare ka shiga wannan muryar taka ta ka koma gefe ɗaya kai ta gwaji kai ta gwaji har kai ma a samu na'ura a auna a gani.
A'a, kai, wanda ai sai kai Tuba da a gaishe ka Muhammad Annur Muhammad. Masaro ƙarshen filin namu na yau kenan, don haka anan za mu ja labulen shirin. Imam Saleh ke cewa a huta lafiya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, ana iya sauran mu a kowane lokaci ake buƙata akan wayar salula. To yanzu kuma sai amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Rabi'a ta gabarin ce ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga nan sashen Hausa na BBC. Tambayar farko a wannan makon ta fito ne daga Ali Sarkin Yaƙin Nima daga Accra, Ghana, wanda ya nemi a bashi tarihin sarkin zangon Accra Alhaji Yahaya Hamisu Bako. To abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da sarkin zangonnin Accra Alhaji Yahaya Hamisu Bako. Ga kuma abin da sarki yake cewa.
To yanzu dai shekaru a duniya na iya ce maka ina da 95, amma muka koma sabon shekara January, February on the 20 ina da 96 year.
Daga ɓangaren iyali, sarki na da iyali kamar nawa, ‘ya'ya nawa, jikoki nawa?
Ina da iyali mutum 10 da na haifa a cikin cikina da matana guda muka haifi wanga ita ce kanuwar ila MP. Ina da yara 10 duk suna nan.
Ta ɓangaren jikoki kuma sarki na da jika nawa?
Ka sa ni lissafi kenan. Duk dai yaran ba wanda bai haihu ba, sai mutum guda kaɗai ne bai haihu a cikinsu ba. Su 10 ga wani ya haihu biyar, wani ya haihu uku, wani ya haihu biyu. A taƙaice dai sun kai 20 da wani abu.
Ta ɓangaren ilimi na boko da kuma ilimi na addini, wani mataki sarki ya kai?
To boko dai kaman wanda ya kai ku inda ka kanga. Da na fara umana bata bari na ƙare boko ba, ta gaya wa babana kada in zo in kahurce in na yi boko, sai ta cire ni cikin boko. To amma dai karatu alhamdulillahi. Na yi karatu na sauke Ƙur'ani inda muke karatu mu sauke Ƙur'ani, sannan kuma na je na biɗi ilimi wajen malamai, ba malami guda ba, na samu kamar malami uku wajen su. Shan ce maka alhamdulillahi. Tsohuwa na ta hana in zurfi ciki.
To kamar kan sarki ya samu wannan mukami na sarauta, sarki ka ke yi koko sarki na aikin gwamnati ne?
Ni majemi ne. Yafani na wanda ke kanin umma na shine ainihi shine kuma babban majema a wannan lokacin.
Dai ya damƙi gargajiya ka'in da na'in.